Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri. Babi na 7. Cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Ai wannan allon da ke hannunki ba shi da wani amfani. Idan ba a samo ɗayan allon ba." Ko da jin haka sai Akisatul Sawwara ta yi murmushi ta ce, "To ina tabbatar maka da cewa idan ma an samo allon na biyu an haɗa da nawar rubutun da ke jikinsu ba zai karanta ba. Sai an haɗa da na ukun." Ko da gama faɗin hakan sai ta mayar da allon cikin wannan kwalbar. Take kwalbar ta koma ta manne tamkar ba ta taɓa rabewa ba. Akisatul Sawwara ta ɗauke kwalbar ta juya ta fice daga cikin wannan gida. Lubaini ya bi ta da sauri. Nan dai suka yi ta bin saƙo-saƙo da lungu-lungu har suka dawo inda turakarta take. A nan ne ta tsaya cak, shi ma Lubaini sai ya tsaya. Akisatul Sawwara ta jiyo tana mai yi masa wani kallo mai ɗauke da murmushi da ayar tambaya. Ta ce, "Ai a nan za mu rabu, ka koma zuwa masaukinka ka sake hutawa. Amma ina gayyatar ka da yamma a can filin motsa jini na bayan turakata domin mu ɗan motsa gaban jininmu. In ya so gobe da safe mu yi haramar tafiya." Tana gama faɗin haka ta kunna kai zuwa cikin turakarta, kuyangi na gyara mata hanya. Yarima Lubaini ya juya ya nufi hanyar da za ta mayar da shi masaukinsa, zuciyarsa cike da tunanin wannan kallo wanda sarauniya Akisatul Sawwara ta yi masa, wanda ya kasa gano ko na menene tsakanin so da tausayi ko kuma ƙauna. Kamar yadda sarauniya Akisatul Sawwara ta faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato da yammaci ta tura aka zo da shi zuwa filin motsa jini da ke bayan turakarta. Yana isowa wajen sai ya iske sarauniya Akisatul Sawwara a tsaye cikin shigar yaƙi riƙe da takobi. Yana isowa sai shi ma aka miƙo masa sulke, takobi da garkuwa ba tare da gardamar komai ba ya karɓa. Ya sanya sulken amma sai ya ƙi karɓar garkuwar saboda ya ga ita ma sarauniya Akisatul Sawwara. Ta dubi Lubaini ta ce, "Ina mai shawartar ka da ka ɗauki garkuwar nan ka riƙe, domin zan iya baka mamaki." Lubaini ya murmushi ya ce,
"Ai in dai ke baki riƙe garkuwa ba a matsayinki na 'ya mace, ni ma ba zan riƙe ba." Hakisatul Sawwara ta ce, "Shikenan, mu je zuwa mu gani, mahaukaci ya hau kura." Kafin Yarima Lubaini ya buɗe baki ya ƙara cewa wani abu, tuni Akisatul Sawwara ta zara takobinta ta daka tsalle. Ta kawo masa wawan sara a kafaɗa. In ba dan Lubaini ya daka tsalle gefe ɗaya ba cikin tsananin zafin nama, da tuni ta tsarge shi gida biyu. Nan fa suka kacame da azababben yaƙi, ta rinƙa kai masa mugayen hare-hare da wani irin azababben zafin nama da ƙarfin gaske, wanda ya matuƙar bashi mamaki. Tun da yake haɗuwa da mazaje, bai taɓa haɗuwa da mai kamar jarumtaka ba. Bisa dole shi ma ya zage damtse ya ci gaba da kare-kare har-haren da take kawo mishi. Amma sai ya ga duk da haka tana neman kuntata shi. Dan ta fara tura shi jikin bango tana hana shi yin kyakkyawan motsi yadda ko ya yi sakaki za ta iya gamawa da shi. Nan fa shi ma ya fara mai da martani. Ai kuwa sai yaƙin nasu ya zama abin tsoro, abin tashin hankali. Hatta kuyangi barori da dakarun da ke tsaitsaye a zagayen filin sai da hankalinsu ya ɗugunzuma ainun, bisa ganin irin azababben yaƙin da su sarauniya ke yi. Sai da suka ɗauki dogon lokaci a haka ɗayansu bai samu nasarar ko da shafar jikin abokin gwaminsa ba. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Yarima Lubaini shine ko alamar gajiya babu a tare da sarauniya. Alhalin shi kuwa ya fara haki. Ko da ya fuskanci cewa lallai zai ji kunya idan bai yi da gaske ba, sai ya sauya salon faɗan ya haɗa da kai naushi da bugu. Ai kuwa sai ya shammaci Akisatul Sawwara ya doki ƙafafuwanta da ƙafarsa guda. Ta yi sama tana mai katantanwa, amma tana faɗowa ƙasa sai ta dafa ƙasa da hannuwanta guda.
Ta yi sama kamar sufurin ta doki ƙirjinsa da ƙafarta. Saboda ƙarfin dukan sai da Lubaini ya tsalle sama da baya ya faɗo ƙasa, amma shi ma sai ya wuf ya miƙe tsaye zumbur. Yana mai gyara tsayuwa a lokacin da Akisatul Sawwara ta duro ƙasa bisa ƙafafuwanta. Kawai sai ta dube shi ta yi murmushi ta ce, "Tabbas yanzu bani da wata fargaba a cikin tafiyar da zan yi tare da kai, domin na gamsu cewar kai jarumi ne na ƙwarai." Ko da jin wannan batu, sai ran Lubaini ya ɓaci da ya fahimci cewar sun yi wannan gumurzu ne don kawai ta ga iyakar jarumtakarsa. Amma sai ya ɓoye fushin nasa bai nuna mata ba, a wannan lokaci duk sun jiƙe sharkaf da gumi. Don haka sai ta shawarce shi akan ya je ya yi wanka ya huta. Amma ba za su sake haɗuwa ba sai gobe da safe yayin wannan tafiya. Nan take ko Yarima Lubainu ya cire sulken da ke jikinsa ya bayar gami da takobin hannunsa ya tafi yana waigen sarauniya.
Yana yi mata wani irin kallo wanda ita ma ta faɗa cikin wasuwasi domin ta kasa tantance irinsa. Kallo ne mai kama da na jin haushi ko na gajiya. Nan dai ita ma ta juya ta nufi hanyar da za ta kai ta turakarta. Kafin alfijir ya keto, tuni sarauniya Akisatul Sawara ta gama yi masa shirin tafiya. Kuma bata buƙaci rakiyar dakarunta ko kuyanginta ba, su biyu rak suka fice daga birnin Rauhul Bagadar. Bayan ta baiwa tsohuwa da Leba jiran gari. Nan fa Lubaini da Akisatul Sawara suka sakarwa dawakansu linzami. Suka nausa cikin daji suka yi ta tafiya ba sassauci. Sai da suka yi ni suna tafiya ba su yada zango ba. Idan suka ji yunwa ko ƙishirwa, sai dai su buɗe jakar guzurinsu su kama cin abinci ko kuma su ɗaga butar ruwansu su sha. Tsawon wannan lokaci ɗayansu bai ce uffam ba. Babu wanda ya yi wa wani magana, dab da faɗuwar rana ne dawakansu suka fara nuna alamar sarewa, domin suna buƙatar ruwan sha. A sannan ne Akisatul Sawara ta dubi Yarima Lubaini ta ce, "Ya kamata mu yada zango, in ba haka ba kuwa dawakanmu za su sare." Lubaini ya yi murmushi ya ce, "Ai tun ɗazu nake son na sanar da ke hakan, amma sai na kasa don kada ki ce na gaza." Ko da jin haka sai sarauniya Akisatul Sawara ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ai tun kafin ma mu bari birni na ka sare, tun da ka bari muka yi kunnen doki a gasar yaƙin da muka yi ni da kai." Lubaini ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba mu yi kunnen doki ba, tunda ni ne na fara kai ki ƙasa kafin ke ki kai ni." Akisatul Sawara ta sake yin murmushi a karo na biyu, ta yi shiru bata ƙara cewa komai ba. Cikin sa'a kuwa sai suka hango wata fadama a can gabansu nesa kaɗan. Kuma a kusa da fadamar akwai duwatsu da dogayen bishiyoyi. Cikin murna suka ƙarasa bakin ƙoramar suka sauka, dawakansu suka kama shan ruwa suna cin ciyawar da ke bakin ƙoramar. Kawai sai Akisatul Sawara ta kwance jakar guzurinta ta ɗauko tanti ta shiga aikin kafa shi. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Yarima Lubaini mamaki kenan, ya miƙe da sauri ya kama mata aikin. Yana mai cewa, "Haba ranki ya daɗe, saboda me ba za ki umarce ni da na kafa tantin ba? Ai mulki ba wasa ba ne, dole ne na baki girmanki a wannan fannin." Sa'ad da sarauniya Akisatul Sawara ta ji wannan batu, sai ta yi murmushi ta ce, "Kamar yadda nake mai mulki, kai ma ai mai mulki ne, tunda ka kasance ɗan sarki." Lubaini ya murmushi ya ce, "Ai ɗan sarki ba sarki ba ne, don haka yanzu kin bani tazara mai yawa. Darajarki da ɗaukakarki a duniya ta ninka tawa sau 10." Akisatul Sawara ta yi ɗan guntuwar dariya ta ce, "Abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ai duk sarkin da ya baro birninsa ba sarki ba ne, tunda idan ya haɗu da wanda bai san shi ba zai iya wulaƙanta shi ya wuce abinsa. Ni yanzu na ajiye karagar mulkina a gefe ɗaya, na ɗauki kaina daidai da kowanne talaka. Har sai bayan buƙatar ka ta biya mun koma ƙasata." Ko da jin wannan batu sai jikin Yarima Lubaini ya yi sanyi ya ce, "Ya ke wannan sarauniya mai daraja, yanzu kina nufin ki ce ba kya tsoron irin tsananin tashin hankalin da ke cikin wannan tafiya tawa? Har kike tunanin za ki ci gaba da bina har izuwa lokacin da burina zai cika? Ki tuna fa cewa yanzu akan mataki na farko muke kawai. Aƙalla nan gaba akwai sauran matakai 7 zuwa 10 a gabanmu, tunda sai mun nemo ɓarin allon sihiri na biyu da na uku. Sannan mu tafi neman abokan tafiyar mu mutum uku." Yayin da sarauniya Akisatul Sawara ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "An rai ba a bakin komai yake ba in dai akwai biyan buƙata. Kuma matsoraci har abada ba zai zama gwani ba." Yayin da Yarima Lubaini ya ji wannan batu sai ya cika da mamaki gami da wasuwasi. Abin da ya bashi mamaki shine, akan wane dalili sarauniya Akisatul Sawara ta siyar da rayuwarta don ganin buƙatarsa ta biya. Abin da zuciyarsa ke yi masa wasuwasi kuwa shine, anya ko sarauniya Akisatul Sawara ba ta da wata manufa ta bin sa wannan tafiya? A zahiri dai bai ga wani abu da za ta amfana da shi ba, kuma ba ta gaya masa da bakinta ba. Nan dai Yarima Lubaini ya taimaka wa sarauniya Akisatul Sawara suka ƙarasa kafa tantin, kuma ya kwance jakarta ya ɗebo kayan shimfiɗarta, ya gyara mata inda za ta kwana. Bayan ya gama kintsa komai, a daidai lokacin da magariba ta kunno kai sai suka fara jiyo kukan dabbobin daji da na manyan tsuntsaye masu shawagi a sama. Ko da jin haka sai sarauniya Akisatul Sawara ta fito daga cikin tantin da sauri. Ta tofa waɗansu da lasiman tsafi gabas da yamma, kudu da arewa, da kuma sama da ƙasa, sannan ta dawo cikin tantin ta dubi Yarima Lubainu, wanda ke shirin biyo ta zuwa wajen tantin, don tabbatar da cewar babu wani mugun ƙwaro ko raminsa. Cikin mamaki Lubaini ya dubi Akisatul Sawara.
Ya ce, "Menene na ga kin fita da sauri daga cikin tentin nan kuma kin dawo da sauri?" Ko da jin wannan tambaya, sai Sarauniya Hakisatul Sawwara ta yi murmushi ta ce, "Na je na samar mana da tsaro ne a waje, ko dabba ko mutum ko aljan bai isa ya zo nan ba ya cutar da mu. Don haka ka saki jikinka ka yi barci mai daɗi." Ko da gama faɗin haka, sai Sarauniya Hakisatul Sawwara ta nufi inda shimfiɗarta take. Ta fara ƙoƙarin cire tufafin jikinta domin ta sa rigar barci. Cikin hanzari Yarima Lubainu ya juya ya fice daga cikin ɗakin, da yake a wannan lokacin wata irin iska mai sanyi ta fara kaɗawa. Sai Yarima Lubainu ya je ya samo itatuwa ya kunna wuta ya zauna a gaban wutar yana jin ɗumi. A daidai wannan lokacin ne ya ji yunwa ta kama shi. Don haka sai ya buɗe jakar guzurinsa ya fiddo da abinci ya kama ci. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ji takun sawu a bayansa. Cikin zafin nama Lubainu ya zare takobinsa ya miƙe tsaye zumbur. Ko da ya arba da abin da ya tunkaro shi, sai ya sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa. A lokacin da jikinsa ya kama tsuma. Ba wani abu ya gani ba face Sarauniya Hakisatul Sawwara sanye da wata doguwar riga fara mai shara-shara, wacce ta bayyana komai na surar jikinta. Ganin tsananin kyawun surar jikin nata ne ya sa jikinsa ya kama kyarma, kuma zuciyarsa ta kama bugawa da sauri da sauri, kuma da ƙarfi. Tun da Yarima Lubainu ya taso a rayuwarsa, bai taɓa ganin 'ya mace haka ba a rayuwarsa sai wannan karon. Don haka sai ya danna zuciyarsa da ƙarfin tsiya, duk da cewa ba shi da cikakkiyar lafiyar da zai ji wani abu. Sai zuciyarsa ta rinƙa harbawa. Ita kuwa Sarauniya Hakisatul Sawwara ta zo masa ne a cikin wannan siffa don ta jarraba iyakar haƙurinsa, duk da cewar shi ne mutum na farko da ya taɓa ganinta a hakan. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda.